In sun ba zai cuce su ba in sun bauta, in sun ki bauta masa, in kuma suka bauta masa babu amfani. To wannan aya da ta wuce a baya kenan. Yanzu kuma aya ta ce suna kira ko suna bautatawa wanda barruhu cutarwarsa a ƙarab ita ta fi kusa da su min naf'i daga amfanarwarsa. Kun gane? Cutarwarsa ita ta fi kusa da su akan amfanawar. To akwai amfanawar da yake nan, sai dai cutarwar ce ta fi kusa da su. Sun yi musharaka a cikin amfanawar, sai dai cutarwar ce ta fi kusa da amfanawar. To an tabbatar da musu da amfanin kenan ma, ko ya yake ko can ku a baya me aka ce kuma? La yanfa'uhu, la yadurruhu, la yanfa'uhu. Nan kuma an ce a'a, cutarwar ce ta fi amfanin yawa. To kaga da amfanin kenan. A'a, yanda abin yake shine suna bautawa wanda amfaninsa a wurinsu cutarwarsa ya fi amfanin yawa, ba a zatin gunkin ne mai amfanin ba. Masu tsaron gunki suna nan, su suna nan har yanzu akwai su, su ne sadana. Idan an zo su ake ɗan kawo hadiya, a ce a ɗan sawa gunki iya abin nan, ce ba laifi za a isar, kuma a isar mana da buƙatar mutum da ba so ka haɗa shi da wani abauta, kowace irin bauta ce kuma. Kanka ce wata kala wai sai sallah, ba sai sallah ba, ina duk wani abin da ya zama shi ya sakandamta da shi Ubangiji, to a tsaya da wannan. Duk wani bawa sunansa bawa, shi ko shi sunansa Allah.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد.
To an ji a baya mai bautar gunki an ce yana bautawa abin da ba zai cutar da shi ba, ba zai amfanar da shi ba. To shi mai bautar Allah fa, shi idan ya bautaci Allah shi ma ba abin da zai amfana da shi. Allah ya ce a'a, inna Allaha haƙiƙa Ubangiji yudkhilul ladhina amanu, yana shigar da waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka yi aiki nagari. Amilu salihati, aiki nagari gidansa guda biyu ne, bai da gida na uku. In dai aiki nagari ne, to ko rintsa idan ka kai gidansa guda biyu ne. In ba wannan ba wannan, in baya wannan gidan wannan gidan, babu yanda zaka ka samu aiki nagari a gida na uku. Duk wanda yake aiki nagari to yana yin sa ne daga ya ɗauko shi ne daga Allah. Ka shirya da mu. To wannan fa cuna ne Allah yake yi. Idan kaga kana garma garma a cikin shari'a, kaga kana da tuntuɓe a cikin shari'a, to ga wanda ya ce a hannunsa take, tafi ka nema maza ya baka shari'ar. In ya baka shi kenan, sai garma garman ta tashi, sai ka miƙe dodar. Zaka shi yasa in mutane da za su dawo yanda suke neman Allah ya azurta su da kuɗi, yanda suke neman Allah ya ba su abubuwa waɗanda suke na rayuwa, da haka suka nace cewa Allah ya ba su shari'a, da ya ba su, da tuni sun samu. To da Allah a yi ƙoƙari ya zama a nace a haka, kada ya zama kai sujada, kai tasbihi, kai tasbihi, ka ce Allahumma rzuqna, eh Allahumma rzuqaka me? At-ta'ata wal mahabbata.
شاء.
Allahu akbar. Allah da yake neman bayi su sallama masa, ba yana neman su sallama masa ba ne dan ya rasa masu sallama masa. Ya ce ba kai duba ba ne ya kai bawa, ya kai mai duba, annallaha, cewa Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi. Duk abin da yake samai da ƙasai da karikitanta gaba ɗaya sujada suke ga Allah, in baka yi ba sai me? Wa man fil ardi, duk abin da yake ƙasa sujada yake ga Allah, in baka yi ba sai me? Sai Allah ya zo yana lissafin abin da ka sani din ma, dan an ce man fi samawati, wanda suke sama baka san me a saman ba. To wanda bai sanin ba ma ya ce to wa shamsu, rana da take a sama, wal qamaru, da wata da yake a sama, wan nujumu, taurari da suke a sama, gaba ɗayansu masu sujada gare ni ne. A ƙasa kuma wal jibalu, dutsuna da suke a ƙasa, washajaru, bishiyoyin duk da kake gani a ƙasa, wadda wabu, duk.
Wata dabba da take taka ƙasa da kake gani a ƙasa tana sujada gare ni. Yace wa kasirun minan nasi, da kuma yawa yawa daga cikin mutane suna sujada gare ni. To a baya da Allah ya ce man fi samawati wa man fil ardi, ai da mutanen a ciki kowa kamar ya ce dole yana sujada ko? Kuma nan sai ya ce da kuma yawa yawan mutane, kenan wasu mutane ne su suke sujada, wa kasirun wasu ba sa yi, haƙƙa alaihi azab, wanda ba su yin ba azaba mu ta tabbata a gare su. To yaya a can farko ya ce duk wanda yake sammai da duk wanda yake ƙasa suna sujada, nan kuma ya ce a'a yawa yawan mutane a ƙasa dai wasu suna sujada. Ya abin yake? Eh, wanda ka sani duk yake a sama da duk wanda yake a ƙasa wallahi yana sujada ga Allah, ya so ko bai so ba. Nan da ya ce yawa yawa da kuma wasu mutane, yana nufin mutanen da suka yi nufin su yi sujada da zaɓin su yi sujada da kansu. An gane? An ce duk kowa yana sujada ga Allah, to wace ce sujada? Sujada ta zahiri wannan, yanzu da mutum zai sujada, ya sujada ya ta zagin Allah, me amfani wannan sujadar? Ba ta da amfani. To ma'anar sujada sallama wa Allah, kai goshinka ƙasa, shi yasa ma yasa ka turmuza goshinka, ba abin da ka fi so ka fi kwalliya irin fuskarka, sata a ƙasa ga Ubangijinka. Ƙasƙantar da kai ne, ita ce sujada kawai. An gane? To da yawa daga mutane sun zaɓi, sun Allah ya ba su zaɓin ku yi ko kar ku yi, sun zaɓi za mu yi Allah, kamar mu kenan musulmi. Daga duk mayuhinillahu fa ma lahu min mukrim. Ina ma dai Allah zai taimaki zuciya ta mumini ta kalli wannan ƙarshen wannan ayar. Kallanta da shi zai ba ta hutu, rashin kallanta da shi zai ba ta wahala. Kowace zuciya ce kuwa. Allah ce man yuhinillahu, man duk wanda Allah ya wulakantar da shi fa ma lahu min mukrim, ya ce mun ga waye zai ɗaukaka shi. Duk wanda Allah ya kaskantar, Allah ce ban ga mai girmama shi ba. To ɗauki akasin kuma, wanda kuma duk Allah ya girmama ban ga mai kaskata shi ba. Kaji, in Allah ya girmama ka, to maƙiyinka ma wallahi sai ya girmama ka, yana so ko baya so, sai ya bi tilas. Idan kuma Allah ya kaskanta ka ma, wallahi ɗanka ma sai ya baka da mutunci. Mafi kusa da kai, wallahi in ka ga yana haka ta ƙarya yake ma. Ya yuhallauna, ado za a yi musu a cikin afiha, a cikin aljanna. Da me za a yi musu adan? Allah ce min asawira, da warwarori. To wai me lu'ulu'i ne? Galiban duk mu a nan duniya haɗe shi muke. Lu'ulu'u sai a ce dinare ne. To amma malam ku ɗan abin me lu'ulu'u? A kaji sai yake waiwaya da shi nake fa. To ai su ne suke yawo a duniya. Malam me lu'ulu'u? A ko akwai wanda ya san lu'ulu'u a nan? So eh? Shi me? Pal. To da Hausa fa? To shi ne dai. Ta da mu dai abin da mu dai mun gwal gwal muke cewa. To amma lallai Allah tun da ya raba a nan min zahabin da kuma wa lu'ulu'an, lu'ulu'u daban zahabu daban. To sai mun je can dai insha Allah magani. Eh, kawai a haƙura haka din. To za a yi musu ado yuhallauna, za a yi musu ado na lu'ulu'u da zinare. To ku kalli su yaƙin, ba ca aka yi za su yi ado ba fa, kawai zama za su yi ana musu kwalliya. Kawai gane ba, abinda ba su za su, abinda za su yi da kansu.